Bari in sha ruwa.
Abu na gaba, akwai maganar matata ta man Dangote. Wato na san cikin talakawa ina ce maganar matatan man Dangote, wata kila wani zai ce wai gwara haka. To da aka taka ji. Dama na sha yin karatu ina gaya mutane cewa wallahi Tinubu baya ƙaunar yan arewa. Tinubu bai ƙaunar yan arewa. Wato ƙiyayyar Tinubu da yan arewa har irin su Dangote ma bai bar su. To kai a matsayinka na talaka, in dai ƙiyayyar Tinubu da yake wa 'yan arewa ba ta bar Dangote ba, kai talaka ina za ka sa kanka? Ina kai saka yi? Wanda yana da biliyoyin dollars irin Dangote, wanda yake taimakon Lagos, don wallahi Dangote yana cikin masu taimakon Lagos, dan ba Lagos ba ta taimaka Dangote, shi ke taimakon ta. Amma in dai aka ce irin su Dangote ba sa kai labari a hannun Tinubu, to kai talaka kurin ina jin ko ka shafa a fuskar ka, ka shafa a kanka ruwa kawai, kai kan ta gama kare ma. Shi yasa na shafa an ce Tinubu baya ƙaunar arewa. In arewa yau za ta ƙone, Tinubu yana wannan. Kuma duk wanda zai fito a cikin Hausawan mu yana ce Tinubu yaƙi da ɗan arewa, munafiki ne kuma karan farauta ne. Ni na faɗa na maimaita, domin iya abin da ke faruwa kan matatan nan kawai zai haska maka wai Tinubu. Na farko, wannan matatan man an shafa shekaru Dangote yana gina ta, an shafa shekaru. Bayan gama matatan nan da Buhari ya buɗe ta, Buhari na tafiya, Tinubu na zama shugaban ƙasa. Ranar 5 ga watan 1 2024 ɗin da muke ciki, ran 5 ga watan 1 2024, ko in ce ran 5 ga watan 1 2024 ɗin da muke ciki, Tinubu, ko in ce gwamnatin Tinubu, ta tura wa matatar Dangote EFCC a jiya bincike ta. Shine zaluncin farko da aka fara matatar Dangote, a tura musu EFCC saboda kin yan arewa da ake. Dama mun gaya masa, ai mun gaya masa cewa wannan matatar, billahi lazila ya je ya gina ta a Kano ne ma hanyar Ɗanbatta. Niger su kwararo bututun mai su dinga bashi mai, wallahi ya fi masa sauƙi. Amma shi ma bai ji magana ba. Ka je ka narka dukiyarka a Lagos inda ba a ƙaunarka, wai inda ba sa ƙaunarka so suke su ga bayanka, ka je ka narka dukiyarka a gurin, ai ka riga ka samu matsala a rayuwarka. Kuma wallahi ko duka ma wallahi masu kuɗin mu na arewa, wallahi tallahi ko wallahi wannan kada ya ishe ku ishara. Ranar 5 ga watan da aka fara tura masa EFCC a matatar ta je ta bincike a wurin, tun daga nan ka sa akwai matsala. Bayan matatar nan, abin da ta ci wa Dangote jimillar kuɗi ta ci masa over $20 billion, sama da dala biliyan 20 haka da ya kashe a wannan wurin. Ko shi Dangote a yanzu ba shi da wannan kuɗin a ƙasa. A cikin foreign reserve na Najeriya wanda take da shi, kuɗin da Najeriya take da shi a ajiya a ƙasashen duniya, wallahi in an cire $20 billion, wallahi saura canji, saura kaɗan. Najeriya kanta in an cire waɗannan kuɗin cikin kuɗinta sai ta girgiza. Amma ba Allah ne ya gama gina, ya je ya gama gina matatan nan saboda tsabar Najeriya baƙin ciki da rashin ci gaba. Kuma duk rigimar da ake yi ba wacce za ta haifar da zanga-zangar nan, duk ba kan maganar wannan ne ba. Sauki ya zo, 'yan Najeriya suna ganin sauƙi ya zo kuɗin saboda tsabar baƙin ciki da rashin kuɗin ciki. Yanzu ga abin da ke faruwa. Bayan wannan kuɗin da ta ci, yarjejeniya, alƙawarin farko da aka fara wa Dangote shine alƙawarin farko, gwamnati za ta ba da 20% na jarin da za a kafa wannan matatar da shi. Ko nawa take buƙata jari, ba kuɗin gini ba domin ya gama gina kayansa, a jari shine share na abin da wannan matatar za ta tsayo a kai, na kuɗin da za ta dinga gudanar da harkokinta da sauransu. Gwamnati ta yi alƙawarin za ta ba da 20% na share, amma har zuwa yanzu nan da nake muku magana, abin da aka bayar 7%. Da gangan ana sani aka ba da kaso 7, kaso 7 cikin 20 da aka yi alƙawari aka yi ɗungushe da gangan. Tinubu ya hana bayar, domin in Tinubu yana so a bayar, wallahi yau za a ba da kuɗin, amma ba a bayar ba. Bayan wannan sai me? Sai ranar da aka fara ba Dangote mai tun zamanin Buhari, an fara bashi mai ranar 8 ga watan 12 2023. Ran 8 ga watan 12 aka fara bashi mai a matatarsa, da alkawarin cewa za a bashi mai, za a bashi jirgin ruwa na mai, za a bashi guda 15. In an tono za a bashi har guda 15 wanda zai dinga isassa. Har zuwa yanzu nan abinda aka bashi jirgin ruwa guda biyar, guda 10 an hana shi da gangan, da gangan aka hana shi, aka hana shi guda biyar. Saboda me? Saboda ba a son ya aiki, ba a son ya ci gaba. Kaga ga kuɗin da gwamnati ta yi alƙawari za ta zuba jari a ciki saboda matatar ta rayu, ga wanda aka yi alƙawari za a bashi an hana shi, ga EFCC da ake tura masa suna binciken matatar. Ka ga mutum ina matatar za ta yi aiki? Za ta taɓa yin aiki ba. Kuma wala da gangan Tinubu ne Shirya wannan, ko Tinubu ya ko a ce da hannun Tinubu ko ba hannun Tinubu, da hannunsa da kafarsa da hularsa a ciki duka ga ta nan kalmar shiya tana cikin wannan magana, domin shi ne shugaban kasa. Shi duk wani ministan mai ƙarami ne, shugaban kasa ne babba. Yau ɗin nan Tinubu in ya sa hannu ya ce Dangote a bashi duk wanda yake buƙata, wallahi za a bashi. Amma saboda su Tinubu sun haɗa kai da 'yan ƙasashen waje waɗanda ba sa son ci gaban Dangote, ba sa son ci gaban ɗan arewa, ba sa son ci gaban Najeriya, an hana Dangote kuɗi, an hana shi man da zai tace matatarsa, an hana shi man da matatarsa ke buƙata. Abu na gaba wanda zai tabbatar muku cewa Tinubu ya ƙauna 'yan arewa, man da aka haƙo zamanin Buhari a tsakankanin Bauchi da Gombe ne ko ina ne, wannan man da aka haƙo, Tinubu na hawa aka tsayar da aiki. Akwai ɗan majalisa da ke wakiltar wannan ɓangaren da aka haƙo mai. Ba yadda bai ba majalisa, ya kai goro ya kai wari, amma maganar ya rasa yadda zai motsa ta. Man da aka haƙo na arewa ya zama labari. Idan ka ce matatar Dangote, ai Dangoten shi ya jawo, to shikenan, a bar maganar Dangote. Yanzu wancan rijiyar man da aka haƙo a wajen Bauchi, ita kuma ta Dangote ce, yan man arewa ne. Amma har zuwa yanzu ɗin nan, saboda tsabar ƙiyayya da Tinubu yake wa yan arewa, a wannan rijiyar ba a maganar ta, ba a maganar wannan, ba a maganar haƙo shi. Kuma gwamnatin tarayya ta kita cikakken bayani. Shi yasa muke gaya muku, wannan mutumin maƙiyin yan arewa, ƙiyayya yake nuna musu ta ƙarara. Wallahi wacce tun da aka kafa arewa ba a taɓa samun wanda yake kin arewa irinsa. Kuma za ka ga abin step by step. Shi yasa muke gaya yan arewa, lallai ku sani mutumin nan bai ƙaunar ku, ko in ce bai ƙaunar mu, kuma mun ga alama. Saboda haka kuma lallai ya sani, in Allah ya kai mu har mun je lokacin da za a yi zaɓe, wallahi sai mun kada shi tun 11 na rana. Ba zai ci zaɓe ba, tun da dama muka zaɓe shi. Duk bala'in da zai yi ya yi ya gama, sai ya fara zaɓe. Nan yan arewa, ku karkaɗa ƙuri'unku, kuma kar wani ya dinga ba ku tsoro. Da abin da mutum zai yi in ya isa ya daɗe bai yi ba. Amma tun kuma ya ƙaunar mu, kuma tun da ya nuna baya ƙaunar mu, kuma mu za mu nuna masa rashin ƙauna ranar zaɓe in Allah ya so ya yarda. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.